Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya aiki wani musulmina. Yau ma dai mun dawo akan cigaba da shawara da gudunmawa akan masu matsaloli da suke bibiyan 'yan uwanmu, aƙalla akan masu matsaloli guda biyu zuwa uku. Akwai namijin da shi dai matsalarsa ba komai ba ne, rashin ƙarfi ne gaba ɗaya, na gaba ba shi da shi. Sai kuma abin yake ɗaure min kai, yake confusing ɗina saboda wasu dalilai da dama. Tana insha Allahu an zo gidan sauƙi, akwai sirri mai ƙarfi kuma sirri ne mujarrabi, za mu ba ku ku jarraba shi. Amma abin da muke so mutane su fahimta, lokacin da muke faɗan abu suna kashe kunne suna saurara kuma suna fahimta abin da muke faɗa. Sannan muna faɗan abu ya ɗauki takarda da biro ka ajiye a gefe, kana yin jotting, kana rubutawa. Saboda abin da ake samun damuwa, wani sa'in muka wani matsala ba, muka yi wannan kuma muka sata a YouTube channel mun ɓatta, ko muka sata a Facebook mun wuce gun. Ba ma so ma dawowa baya. Sai kuma mutum ya zo ya mana tambaya kuma ke son ba shi amsa take a lokacin. Kaga abu ne mai wahala. A kan sauran kawowa, yau za yi magana a kan rashin ƙarfin gaba. Da aka samu namiji iya da komai da komai, yana fara ya ga gaban nasa ma har baya iya kaiwa, ko sai kaga an jijjiga ta ko an yane ne kafin ta tashi. To kaga namiji an samu shi kan layi. Da ake so kafin ta nema ta fasa wando ta fito. Haka ake so a ji namiji. Amma mutum kaga sai an kamo ta ana yane ne yane ne gaba wai ana nema ta tashi gaba ɗaya, ba dama ka shiga cikin mace. Kaga an samu matsala. To ga shawara kuma ga sirri mujarrabi. Ku kiyaye, ku ci gaba da sabis yau da kullum. Magani a gonar yaro bai sani ba ya girbe. Allahu akbar, kullum ka tada shi amma baka san ya za ka yi ka da shi ba. To ka tada Ishaqa Yahaya zai ci gaba da baku fa'ida kuma da sirri mai ƙarfi insha Allahu a wancan tamu mai albarka. Na biyu kuma samu mutum yana kwanta mu'amala da aure, mu'amala ta aure ba wuce minti 2 ko minti 3 ko minti 5. Shi ma is fuck up. Kaga an samu matsala. To yau in dai matsala tan ƙarfi ce, magana ta ƙarfi ce, to an kai wa amfani da wannan fa'idar, in Allah da a samu waraka da izinin Allah. Ga abubuwan za ka nemo: na farko, ka nemi namijin goro. Na biyu, ka nemo mana citta. Guda biyu za mu haɗa, babu sauran yau. Abin da ka nemo wannan guda biyu, in ka samu namijin citta ɗin, ana so a samu garinta busasshe. Akan iya samun garin citta busasshiya, ita ana iya samun ta. Namijin goro kuma shi gaskiya ban taɓa ji an ce ga garin namijin goro ba. Sai dai ka samu ɗanyen ka shanya shi ya bushe, sannan ka daka shi ya zama gari. In dai ka daka wannan namijin goro, abin da ya shafi rashin ƙarfi, saurin inzali, za a baka da fa'ida biyu a take a lokaci guda. Misali, ka samu babban ƙwayar cokali, to in ka samu rabinsa na garin namijin goro, sai ka samu citta, sai ka samu rabin a kwata ɗin babban cokali, sai ka haɗa. In ka haɗa shi, ka samu ruwa tafasasshe, kamar wanda Hausawa suke cewa wanda ya juya ya ƙara ya juya. Mata sun san lissafin da ake wannan. Sai ka samu kamar kofi guda, sai ka same shi ka ɗiba. Sai ka samu wannan maganin da ka haɗa kwata a rabin babban cokali da kwatan namijin goro, ai namijin citta kwata. Sai ka zuba cikin ruwan, sai ka gauraya, sai ka gauraya.
Sai ka bashi minti 5 ka ji yayi. Sannan ka tanadi zuma ka, asalin zuma farar saƙa. Ita ma ka ɗauko ta ka ajiye ta a gefe. In dai matsala ce ta rashin ƙarfi. In dai rashin ƙarfi ne ba wata matsala ba daban, to za ka sha mamaki. Sai ka zuba sai ka gauraya. In ka tabbatar ya kai minti 10 ko minti, in ya kai minti 10, sai ka ɗauko zuman nan ka samu samun cokali ɗaya, cokali biyu ka kaɗa, sai ka sha. In dai ba ƙanƙance ba saurin kawowa ne, ba kuma ba rashin ƙarfi ne, to ka sha wannan. A ranar dai in ba wani abu dai ƙarfi dai ba saurin kawowa ba, to ka samu sahihin magani. Ka ɗauki tsawon lokaci kana iya amfaninsa har ya bi jikinka, za ka biya wani shawara shi ma ya jarraba. Haka zalika kuma in dai ka san saurin kawowa ne, to inda ka samu namijin goron nan, an kira babban cokali ko? Sannan sai ka samu citta kwata. In ka gauraya hakan nan ka yi samu ruwan ɗumi tafasasshe ka zuba ɗin ka yi haka, sai ka samu madara wannan kuma ka zuba. Ba fa zuma ba, wancan zuma shine na ƙarfi. Wannan kuma ka zuba madara sai ka sha. To in Allah da shi ma rana za ka canji, ka ci gaba da yin trending saboda shi za a samu nasara insha Allah. Da fatan kowa ya ji kuma ya fahimta. Matata da mutane. Wannan shine sabon da jarraba kuma ƙoƙari ku jarraba. Ba mu taɓa abu ba kuma ba kwa jarrabawa ba. Sai yawan tambaya a WhatsApp ko kuma section. Da fatan muna tattauna mutane dukkan wanda ya ji shirin nan ya burge sa zai yi like. Sannan muna tattauna da yin share ga sauran group na social media ko kuma in kai YouTubers ne ka mana share a channel ɗinka na YouTube. Sannan muna tattauna mutane kar a manta da danna subscribe, in shirya abin ya ka danna mana like. Sannan kana bibiyan a Facebook za ka yi follow ɗin page ɗinmu. Ina ga an damu dakata saboda kar ya tsayi. Za mu kawo muku fa'ida ta gaba, maganin sanyi sahihi jama'a. Inna Allaha malaikatu, kar a manta da yi wa annabin rahama salati. Shi ne abin sadaka da muke so a gunka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi allazina amanu sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana.